A cikin bidiyon da ya gabata mun ji tarihin Shehu, iliminsa da kuma fara da'awarsa a shekarar 1188. Dakata, wannan ba shi ne ƙarshen al'amarin ba, face ma masomar tafiya na Shehu don gaskiya aka san. Al'amarin Shehu ya fara samun karɓuwa a cikin al'umma, amma wani abu, manyan sarakunan ƙasar Hausa sun fara bayyana hasadarsu a kansa, domin jama'a daga ƙasashe daban-daban na zuwa wajen neman albarkarsa. Ni'ima ta wanzu, addini ya bayyana ko'ina, gaskiya kuma ta fara samun kafuwa a bisa doron ƙasa. Sai ma'abota son duniya da gina mulki ta ɗibe su, suka fara ƙulla ƙullin da zai tsuke bakin gugarsu. A karon farko akwai girmamawa, babu hanawa da takurawa gare shi, domin suna son sa, suna neman albarkarsa da addu'arsa. Amma fa yanzu sun fara karaya, sun fara nuna ƙiyayya da niyyar tumɓuke gaskiya. Ƙulle-ƙullensu ba su sa Shehu ya karaya ba, kuma baya zuwa wurinsu, sannan kuma baya shiga cikin al'amuransu, kuma baya hani gare su. Abin da ya fusatar da su shine abin da suka gani na bayyanar addini da zai tumɓuke sarautunsu da aka gina akan sababbiyar hanya. Na Shehu don gaskiya aka samu. Shehu ya ci gaba da yaɗa da'awarsa a cikin al'umma. Nahiyar Kabi ita ce ƙasa ta farko da ya fara fuskanta domin kiran jama'a zuwa ga shari'a da barin miyagun ayyuka. Wa'azinsa kuma na ƙara samun ci gaba da karɓuwa, jama'a na zuwa wurinsa runduna-runduna domin sauraren wa'azinsa. Na Shehu don gaskiya aka samu. Farkon wa'azin Shehu bai damu da sarakuna ba, kuma baya zuwa wurinsu, kamar yadda Waziri Junaidu ya ambata a cikin littafinsa mai suna Labdul Multaqatat. Na Shehu don gaskiya aka samu. Da jama'ar Shehu suka fara yawaita, ya je wurin sarkin Gobir Bawa Jangwarzo, ya yi masa wa'azi da kwaɗaitar da shi akan rahamomin Ubangiji da jan kunne akan tsayar da adalci da shari'ar Ubangiji Subhana. Na Shehu don gaskiya aka san ku. Daga nan sai Shehu ya wuce ƙasar Zamfara domin kiransu zuwa ga addinin Allah, addini ɗaya na gaskiya. Shehu ya zauna ƙasar Zamfara tsawon shekara 5 yana wa'azi da karantarwa, domin a da yankin ya kasance cikin duhun jahilci saboda ƙarancin malamai masana addinin gaskiya da suke da'awa, amma a yanzu yankin ya haskaka da hasken musulunci. Shehu ya kasance yana wa'azinsa ga maza da mata a rarrabe, baya barin su su zauna wuri ɗaya a cakuɗe. A wannan lokaci an samu wasu shaidanu da suke yaɗa labaran ƙarya akan da'awar Shehu Usmanu. Lokacin da Shehu ya je wani gari da ake kira Daura, dakata, Dora ba Daura ba, wani babban malami da ake kira Muktar Gwani ya aika wa Shehu da waɗansu baitoci na waƙa. A cikin waɗannan baitocin ya yabi Shehu akan wa'azinsa da yake yi a wannan nahiya, amma kuma ya zarge shi da cewa yana bari mata suna zuwa wurin wa'azinsa. Ya yi kira gare shi da ya hana mata yin wannan. Na Shehu don gaskiya aka samu. Sai Shehu ya umarci Malam Abdullahi, wato Malam Abdullahi bin Usman ibn Fodiyo, wanda za mu kawo tarihinsa a nan gaba, da ya mayar masa da amsar wannan zargi da yake yi. A cikin amsar da ya mayar masa yake cewa ba mu haɗa maza da mata a waje ɗaya, face ma mun kasance muna rarrabewa a tsakaninsu. Haka ya ci gaba da cewa a lokacin da ya ji wannan labari kamata ya yi musu uzuri, domin waɗanda ke yaɗa wannan labarin shaidanu ne. To amma a ƙaddara ma cewa wannan maganar gaskiya ce, shin kamata ya yi a haɗe su wuri ɗaya a karantar da su ilimin addinin Allah ya fi, ko a ƙyale su a cikin duhun jahilci ba tare da sun san addininsu ba? Na Shehu don gaskiya aka san ku. Duk mai adalci zai ce a haɗe su wuri ɗaya a karantar da su addinin Allah ya fi barin su cikin jahilci, domin haɗa su abu ne wanda yake sabo, amma barin su cikin jahilci abu ne wanda zai kai su ga kafirci mai kaiwa ga shiga wuta. Wal iyazu billah. Za ku iya samun cikin wannan bayanin a cikin littafin Malam Muhammad Isa Talata Mafara mai suna Daular Usmaniya. To masu kallon mu, duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan mako na tarihin malaman jihadi tare da ni Naziru Alhaji Sani, wanda